Kai ba ka bashi naka, sarƙaƙiya zaman mutum da aljan. Haka ne ya
Wayyo Allah, mutum da aljan, aljani, mutum da aljan. Kokawa muke, idaniyarmu tana zuba da kuka, me ke faruwa don mu haka ne? Wayyo zama, zama na kokawa tsakanin mutum da aljan muke zama muna kokawa ko muke mutum da aljan.
Kanwar naki mai sakawa, ka ƙyale wanda shi ka fi so rijiya ya afka. Kana gani yana kuka, kai ma kana yi, bai baka tallafi haka kai baka bashi naka. Sarƙaƙiya zaman mutum da aljan. Haka ne ya faru, me za ya faru?
A Mustapha, sai ina haka kuma na ganka ka fito.
Wallahi Islamiyya zan je, amma na yi latti.
Islamiyya za ka je shi na babu jaka a hannunka, ko da yawon ka za ka je?
A'a, na ba ma abokina, jiya na ba ma abokina jakan ne, na manta a hannun shi, na ce to gobe ya zo min da shi.
Ok, to. Kenan to Mustapha, sai ka dawo.
Yayana, na ga abokin nan nawa da yake nan zuwa nan gidan mai wasa, na ga da shi, na ga yanzu baya zuwa.
Ni kake tambaya abokin daman ka ban ajiyan shi haka ce ba za ka wuce makaranta ba ka tsaka. Ya gida, ya aiki? Wala kawu, muna nan lafiya ƙalau. Eh, kuɗin da ka turo mana jiya, eh, ya shigo. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Ai kawu kana ɗawainiya da mu kaman baban, ba abin da za mu ce sai mun gode, Allah saka da alkhairi. Eh, wallahi, eh, bai na ya tafi Islamiyya, amma nan da anjima kaɗan za ka ga ya dawo kawu. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Mun gode, ba abin da za mu ce sai godiya. Mun gode, can sai ga mashi. A kawu. To, ya kai shi. Kai, ina ma yaron nan magana ma ya shige ko magana ma bai mun. Anya yau lafiya yake ko yaron nan? Hafiz, ya ake yi? Ok, yanzu? Lafiya? Ok, to ga nan zuwa yanzu ne.
Wayyo Allah, mutum da aljan, aljani, mutum da aljan. Kokawa muke, idaniyarmu tana zuba da kuka, me ke faruwa don mu haka ne? Wayyo zama, zama na kokawa tsakanin mutum da aljan muke zama muna kokawa ko muke mutum da aljan.
Kanwar naki mai sakawa, ka ƙyale wanda shi ka fi so rijiya ya afka. Kana gani yana kuka, kai ma kana yi, bai baka tallafi haka.
Me kake da wuƙa ka eh Mustapha? Me kake da wuƙa kana luliliya ta anaka, me zaka da ita? Kana ji ina ma magana? Eh, me zaka da wuƙa da ka miƙar da ita? Ka ma miƙe tsaye, me zaka da wuƙa da ta a hannunka? Ka me za? Lallai ma yaron nan shi ne ma ya kai Mustapha baya lafiya lallai. Tun da ya tafi miyan nan kuma ni dai mun yi dariya da shi a haikal magana abu me ya samu Mustapha? Anya Mustapha yana lafiya kuwa? Abin da zai mun kwana biyu nan na ga shi ya mun gashi ya ɗauko ƙa me zai ɗauka na ga auyen shi ya sawa, anya lafiya?
Kanwar naki mai sakawa, ka kyala wanda shi ka fi so rijiya ya afka. Kana gani yana kuka, kai ma kana yi, bai baka tallafi haka kai baka bashi naka. Sarƙaƙiya zaman mutum da aljan.
Ina tabbas Mustapha yana cikin matsala, amma na san dole wata rana Usman zai zo saboda ƙanin shi yana cikin matsala, dole zai zo. Na sani dan akwai babbar matsala a tare da Mustapha, tabbas sai ya zo, tabbas na san zai zo. Tabbas na san za ka zo Usman, tabbas na san za ka zo, ina zaman zamana kuma za ka zo ka same ni.
Mustapha, lafiya kake ko eh?
Ban sani ba. Ka fita harkata, ka ji ko?
To, ni ne fa.
Kai ɗin waye ɗin?
To, anya Mustapha yau lafiya yake? Anya Mustapha yana lafiya? Anya. Kai, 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 wallahi Mustapha bai lafiya. Sai ka ce mai aljanu ko mai isko kai? Mustapha baya lafiya wallahi. To me ya samu ƙanina haka? Me ya samu ƙanina? Amma yanda na ce da riƙe, me ya same shi yanzu?
Mustapha, me kake ya kai?
Ka ban nan. Na ce ka ban nan na ce.
Ban gane in banna ba, kana kanka a bango.
Baka ji, ka ban nan.
Me wai ke damu?
Malam, ka fita a harkata, ka tashi a nan.
To wai ba me kake to? Eh?
Ka bar nan.
Na.
Na ce ka bar nan ko in ba ka ba wukan nan da in ba ka ba wukan nan da in ba ka ba sai na caka ma wukan nan, ka bar nan.
Mustapha, wai me yake na ce?
Ka bar nan.
Mustapha.
Ka bar nan.
Shikenan to shikenan, kwantar da hankalinka. Kai, gaskiya da wahala. Gaskiya akwai abin da yake faruwa da ƙanina. Tabbas akwai abin da yake faruwa da ƙanina, amma abin da za a yi, me zan ma yi? Ya kamata in je gun boka Kamal. Boka Kamal ne shine zai iya ba mu shawara akan me yake faruwa da ƙanina. Tabbas ya kamata in je gun Kamal, boka Kamal. Tabbas ya kamata in je gun boka. Saboda ya kamata a ce boka ne zai san me yake damun shi. Tabbas haka zai yi. Yawwa, yawwa, boka Kamal. Boka Kamal, akwai abin da yake faruwa a gidanmu, akwai wata babban matsala da take faruwa da ƙanina Mustapha. Akwai babban abin da yake damun mu.
Tabbas dama na san damar za ka zo, Usman. Na san akwai matsalar da za ta kawo ka tabbas.
Dama kai za ka sani, na san kai za ka san abin da yake faruwa. Shi yasa na ce bari in zo gunka. Dan Allah ina so ka duba min me yake faruwa da ƙanina, waye a cikin ƙanina, wani aljani ne ya shiga ƙanina, ina so ka duba min yanzu ka ji kamar ina buƙatar ka duba min.
To shi kenan, bari in duba maka na gani. Ka san shi ne yau, Usman?
Wannan ne, wannan yaron ne, wannan. Wannan na san shi sosai. Wannan yaron shi ne.
To faɗa ma inda ka san shi.
Wannan yaron na san shi. Inda na san shi.
Yayan shi ba ce ba mu je wasan ba. Daman sai da na gaya ma yayan shi ba zai bar shi ya fito ba.
Daman ya ce in dai za mu je mu faɗa mai kan mu manta, shi ya sa ma na je.
Ce tun da yayan shi ya ce ba zai je ba.
To, ko in je ma in ƙara tunawa tun da ya ce ba zai ji daɗi ba.
Kai, in za ka koma ne mu ce ne. In ba za ka koma ba ni wuce.
Mai sakawa, ka ƙyale wanda shi ka fi sauri jiya ya afka. Kana gani yana kuka, kai ma kana yi, bai baka tallafi haka kai baka bashi naka.
To mu je.
Sarƙaƙiya zaman mutum da aljan. Haka ne ya faru, me za ya faru?
Mai za ya faru?
Taruwa wuri ɗaya zaman mutum.
Lafiya ƙalau.
Daman na zo gun Mustapha ne, don Allah yana nan?
Ok, daman kai ne kake ja min ƙanina kuke tafiya yawo ko? Eh, sai in na dawo gida in ga baya nan, daman kai ne ko? Daman ina so ko in ganka.
Kar ka ƙara ja mun ƙani ku tafi yawo. Ka ji ko? Kai ma baka da in ka tafi yawo ana neman ku, eh? Kai baka da hankali aka dinga ja mun ƙani kuna tafi yawo. To kar in sake gani. Kar in sake ganin ka ja mun ƙani ku tafi yawo. Na faɗa maka ko?
To dan Allah ka yi haƙuri.
Na gaya ma ko kar ka ƙara ja mun ƙani. Yanzu da ka me ya
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba zan yi haƙurin ba.
Ya haƙuri.
Kan sake ganin ka zo inda da zan ja mun ƙani ne ku tafi wasa. Kai baka tunanin ka tafi ma a je a neme ku, ko kai baka da iyaye ne, ko baka da wani abu, eh? Kar in sake gani. Kar in sake gani. Kar in sake gani. Kan ƙara ganin ka cikin gida. Na faɗa ma. Fita.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Fita. Kar in sake ganin ka. In ji an so abin nan yanzu tun da dama mutum wannan zamani.
Dan Mustapha, dan Allah Mustapha na.
Amma na yaro baka da zuciya. Ka manta abin da na maka shekaran jiya ko? Shine ka ƙara biyuwa wai maka tambaya na ƙanina na nan.
Wallahi Mustapha, jinin mu ya riga ya haɗu da shi.
Ok, jinin ku ya haɗu ko? To zan raba shi. Kana sake ganin ka da ƙanina, na faɗa maka ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, ba wani guri muke zuwa ba, layin mu kawai muke zuwa muna wasa.
Na rantse muddin na ƙara ganin ka da ƙanina sai na kai, wallahi muddin na ƙara ganin ka da ƙanina sai na ma duka na karya ka. Na faɗa maka ko ni sa'an ka ne, ina wasa da kai ne? Na faɗa maka kar in sake ganin ka da ƙanina. Kar in sake ganin ka da ƙanina. Na faɗa maka ko? Na faɗa ma. In dai jiki ya da gangan jiki ya tsira yaro, ban wasa da kai. Ka mutu, ka mutu yaro, ka mutu. Yaron nan yana wasa da ni ko? Wallahi na daina mai uzuri yaron nan, na daina mai. Zan kama shi ko yaron nan, bari in ƙara ganin shi a zogon ƙanina. Ni sa shi ne? Shikenan Mustapha, sai ka dawo, Allah Ubangiji ya tsare.
Yayana, na ga abokin nan nawa da muke wasa da shi, na ga yanzu baya zuwa.
Ni kake tambaya abokin daman ka ban ajiyan shin aka ce ma ba za ka wuce makaranta ba ka tsaka ba.
To ka haƙuri.
Kamal Boka, ka ji abin da ya faru. Ni to tun daga ranar yaron bai ƙara zuwa gidanmu ba. Ni tun da na mai wannan abun bai ƙara zuwa ba, sai yanzu da ƙauna min shi kace shi ne a jikin ƙanina.
To shi kenan, gobe ka zo da ƙanin naka. In za ka taho da shi, ka rufa mai dadduma wanda kuke sallah da kanta. Da hakan ne za mu samu ba zai komai ba ka kawo shi nan gurin.
Kamar me kenan za a yi da shi da zaka ce in sa mai da duma aka zo, to me za a yi da shi kenan? Eh, boka Kamal.
Kai dai kawai ka kawo shi, in ka kawo shi za ka ga me za a yi.
Shikenan ko zan tabbatar na ya kaya. Goben ko zan zo da ƙanina.
To, ina jiran ka.
Shikenan bara in je goben zan zo da shi.
Tabbas ko ka kusa fita daga jikin shi.
Wayyo Allah mutum da aljan.
Bacci yake, zan yi abin da boka ya ce min. Ya ce idan ya zo in samu abin da muke sallah a kai in samu. Bacci yake, bacci yake, yanzu nan shiga in je in ɗauko da
Zama na kokawa tsakanin mutum da aljan muke zama muna kokawa ko muke mutum da aljan.
Ya ce idan yana kwance in yarfa mai dadduma ba zai iya yin komai ba, zan iya ɗaukar shi kai
Kana gani yana kuka, kai ma kana yi, bai baka tallafi haka kai baka bashi naka. Sarƙaƙiya zaman mutum da aljan. Haka ne ya faru, me za ya faru?
Mai za ya faru?
Taruwa wuri ɗaya zaman mutum ya faru.
Insha Allahu yau na tafi.
Mai za ya faru?
Taruwa wuri ɗaya zaman mutum.
Kamal, na yi kamar yadda ka ce, na sa mai dadduman na ɗauko shi, mana cikin tafiya shine na ji tuntuɓe muka faɗi da shi, shine dadduman ta fita akan jikin shi, shine na ga yayi wani tsalle ya ɓace, ban san inda ya ba da ban san ina ya je.
Ya gudu fa kace.
Ya gudu, ni ban san ma inda ya Eh.
Ya gudu. Suka koma yanzu haka ya koma gida. Ka je za ka same shi a gida.
Yana gida. Kamal, mu je mana, me muke jira, mu je mu.
Yanzu ka san ya za a yi?
A boka ka me za a yi to me za a yi kenan, eh boka?
Hafiz, kar ka cutar min da ƙanina Hafiz. Kar ka cutar min da ƙanina Hafiz. Kar ka cutar min da ƙanina. Kar ka cutar min da ƙanina Hafiz. Kar ka cutar min da ƙanina. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri Hafiz. Kar ka cutar min da ƙanina, dan Allah ka ji.
Ina, wallahi sai na kashe Mustapha ƙaninka in gaya maka.
Dan Allah ka yi Kar ka cutar min da ƙanina, dan Allah ya haƙuri.
Sai na kashe shi.
Na ina yanda na gaya maka sai na kashe Mustapha yanda ni ma na mutu. In ya zo muka tafi lahira sai mu abotan mu yanda muke.
Boka, me za a yi to? Ina jin ka.
Yanzu ka tafi gidan, ka fara mai wani abu a hankali wanda za ka kwantar mai da hankali, ka shawo kan shi, ni kuma zan zo in kamar da shi. Ta hakan ne kawai za mu iya samun mu kawo shi nan gurin.
Shikenan yanzu nan.
Kuma zan zo in kamar da shi, ta hakan ne kawai za mu iya samun mu kawo shi nan gurin.
Shikenan, yanzu nan ko zan tafi. Yanzu nan zan tafi, bara in tafi.
Yanzu bari in bi shi, amma dole sai na ɗan ba da tazaran tafiya tsakanina da shi, ta yadda zai samu ya riga ni zuwa gidan, ni kuma da ya je ya gama abin da zai yi, ni ma in yi abin da zai yi.
Wallahi yayan Usman, ba dan na cutar da Usman ba shine na shiga jikin shi. Jinin mu ne kawai ya haɗu da shi, ya sa kake so ka raba mu da shi.
Ka ji ko? Ka ji ko Hafiz, ka yi haƙuri, ka fita a jikin shi.
Dan Allah yayan Usman, ko da na tafi dan Allah kar ka manta ka faɗa ma ƙaninka ya ci gaba da abokantaka da ni, kar ya manta da ni dan Allah.
Nan to ka yi haƙuri. An san an yi laifi amma ka fita a jikin shi.
Shikenan to ni na wuce. In ya dawo dan Allah kar in ya tashi daga bacci kar ka manta ka gaya mu dan Allah. Ni na wuce.
Ba yanzu ba komai, amma ka san ka yi kuskure abin da ka aikata.
Haka ne. Haka ne boka, na san na aikata kuskure, amma insha Allah zan gyara daga wannan. Kai ka canza siffa. Ba ko siffa da na je gunka ba ne, ban san ka da wannan siffar ba.
Shikenan, ka san da rana wata siffan daban, da yamma wata siffan daban. Yanzu shine na zo da wannan siffan.
Shi yasa in ce, amma in ce da safe da na je ai ba wannan siffan ba ne kake da shi. Amma dai komai ya wuce. Shikenan boka. Bari in tashi ma in je in ɗauki ƙanina.
Shikenan, tunda komai ya daidaita, ni ma bari in wuce. Sai ka ga.
Mustapha sannu, Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi. Mustapha, gobe za mu koma Kano gun kawu. Daman kawu yana cewa mu koma gun shi, ina cewa a'a. Amma gobe insha Allah za mu koma gun shi.
Kenan babu komai, amma jiya ma ni duk maganar da ake faɗa ina ji a kunne.
Ban magana nan ba ta riga ta wuce. Ai na yi kuskure, amma insha Allah ba zan sake maimaita abin da na. Gobe dai za mu koma gun shi, ka ji ko?
To shikenan.
Shikenan Mustapha, gobe za mu koma insha Allah mu rayuwar mu na jin daɗi da murnar mu, hankalin mu kwance ba wata damuwa, ka ji ko? Za mu koma, dama tuntuni yana cewa mu koma, ni nake ƙi, to yanzu za mu koma mu yi sabuwar rayuwar mu ta.
Allah, mutum da aljan, aljani, mutum da aljan. Kokawa muke, idaniyarmu tana zuba da kuka, me ke faruwa don mu haka ne? Wayyo zama, zama na kokawa tsakanin mutum da aljan muke zama muna kokawa ko muke mutum da aljan.
Kanwar naki mai sakawa, ka ƙyale wanda shi ka fi so rijiya ya afka. Kana gani yana kuka, kai ma kana yi, bai baka tallafi haka kai baka bashi naka. Sarƙaƙiya zaman mutum da aljan. Haka ne ya faru, me za ya faru?